Jama'a, salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a gidan ingantacciyar tashar taku, wato AMD TV Hausa, inda muke kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu wanda suka shahara. Idan wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu mai albarka, to ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna liking a ƙasan bidiyon mu. Mun gode. Wannan takarda wanda na turo muku yanzu nan ya fito. Yau mikirdi 12 na watan Julai 2024 a nan birnin Yamai. Ministan Jilasis shine wanda ya hidda wannan takarda, shi da mataimakin shi su ne wayanda suka fitar da wannan takarda. Su ne suke kira ga dukkanin 'yan Nijar cewa yanzu mun mai da hankali, dukkanin wani labaru an daina sauraron rediyo, an bar sauraron tele, duka labaran fiskon sososhiyo aka mai da hankali a kansa. Abinda aka ɗauka shine Facebook, a ɗauka da WhatsApp, a ɗauka da Messenger, a ɗauka ga TikTok. Sun ce labaran da ake yadawa ana yadawa ne kan ƙarya. Jan kunnen da aka yi ne a shekaran jiya, a 7 ga watan gaga muke ciki. Shugaban ƙasa Abdulrahman Jani ya sa hannu bisa wannan takarda akan cewa ya ba wasu tsirari hanya akan cewa su ja kunnen 'yan ƙasar Nijar, su ja kunnensu akan yaɗa ƙarya bisa gwamnati. Suna jawo maganganun da ke sa 'yan ƙasar su tirga wannan bisa gwamnati. Sukan bayyana cewar duk wanda bai bar yaɗa ƙarya akan wannan gwamnati ba, to duk yayin da aka kama mutum, mutum zai yi shekara 1 zuwa 3 a cikin gidan kaso, wato mu ce gidan kurkuku. In ta kama kuma akwai kuɗin da zaka biya miliyan 1 zuwa miliyan 5. Baya ga wannan kuma, duk wanda ke tada hankulan mutane ko kuma zuwa ga ɓanna kan kayayyakin gwamnati, ko kuma wanda ke kira kan ɓata hankulan mutane, ko kuma ɓaci ga wani attajirin mai kuɗi, dukkanin wani abubuwa wanda bai kamata a ɓata ba, duk wanda aka kama ga wannan al'amari, to mutum ya tabbatar da cewar zai ci shekara 1 ko kuma shekara 5 a cikin gidan kaso. In kuma lokacin ka yayi, akwai abin da zaka biya kamar miliyan 2 ko kuma miliyan 5. Ministan tsaro Abiola Dauda su ne suka faɗa ga dukkanin jan kunnen wasu 'yan Nijar, suka ce mi hattara, mi hattara domin kan wannan doka ta hau mu, don haka mi kiyaye, mu bi umarnin doka. In dai baka da tabbas akan al'amarin, to kakka zo ka furta shi ko kuma ka faɗe shi, domin kakka sa kanka cikin halin ha'ula'i idan an kama ka. Akwai jami'ai daban-daban cikin kasuwanni, unguwoyi da dai sauransu. Akwai jami'an da suke duba al'amarin dukkanin wanda yake ƙarya akan abin da ba haka ba. Dukkanin wanda aka kama, doka za ta hau kan shi, kuma hukunci zai hau kansa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labari a cikin gidan ingantacciyar tashar taku AMD TV Hausa. In wannan ne shigarka na farko gidan wannan TV namu, ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne ke bamu damar kawo muku labarurrukan mu daban-daban ingantattu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora. Kada ka manta da danna liking a ƙasan bidiyon mu. Mun gode.